Bari in baka wani labari. Akwai wasu mutum uku a nan kusa da kai ba da nisa ba. Suke takakkiya suka tafi wurin wani matsubaci akan suna so su yi kuɗi. Ka san su kuɗi malam abin so ne. Gaskiyar magana. Duk mutum, me yasa ka bambanta cikin yawancin ƙananan malaman? Kullum malam in ka sa riga nan da ba ina bibiyar shafukan ka, riga zai wuya ka mai riga malam. Ka fahimta? Wannan kaga ni'ima ce daga Allah. An rabu da iyaye lafiya, an kyautata. Yanzu na bada misali, za a zo a ce malam kaza, duk wani ɗan jarida da kaga ya zo na wani ya zo ka bashi. Shi zan baka misalin ko da shekara 10 wani abu muka zo nan mu sallama mu sa ma kamara da mun tashi ka mu a'a wani gashi wani eh ka bamu kuma mai miƙawa ai kullum malam baya yin ƙasa. Haka ne ko? To alhamdulillah, da suka je suka samu wannan boka a nan hanyar Abuja. Akwai wanda ke ban labarin ma tafiya a mota da shi, babban mutum ne haka. Sai yake ban labarin abun, amma ya dan saka ya mun abun kamar shi ma ya san yadda abun yake. Suka samu bokan nan suka ce suna so su yi kuɗi. Sai ce to ba damuwa. Kuna son kuɗi? Suka ce eh. Ce to aka yi ba su sharuɗa, ya ce to su zo su dawo sati mai zuwa. Suka dawo sati mai zuwa, ya ce to su zo da in za su dawo su zo da ina irin donu dai kwantena da za a iya sa wani abu a ciki, su zo da shi. To ka san dan adam da ƙoƙari, sai suka zo ina irin wannan tankin kerosene da ke bayo kerosene he.
Eh, ƙato gaba ɗaya?
Sai sashi ban pick up. Ta yi kuɗi ma abin so ne. Suka ajiye. Cikin daji aka ajiye mashi. Ya duba ya ce to ba damuwa. Wallahi malam, ran da ya ba su dawo ya cika da kuɗi.
Shi abin?
Wallahi ya cika da kuɗi. Ya buɗe ya ce kowa ya ibi yanda zai kashe na sati guda. Suka iba, suka iba, suka iba su uku. Ya ce su je su kashe. Bayan kwana 7 su dawo. Suka tafi. Bayan kwana 7 suka dawo. Suka yi hidindimu, aka yi siye-siye, ce to sharaɗi na farko. Kun tabbata kuɗin nan gaskiya ne? Suka sun tabbata gaskiya ne. To alhamdulillah komai zai tafi daidai. Amma a ƙa'idar aikin nan ɗayan ku zai mutu.
A a a a a a a.
Ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Wanda zai mutu a cikin ku uku na nema wallahi ban san shi ba. Amma dai tabbas a cikin ku ɗaya zai mutu.
La hawla.
Kun yadda ku je ku shawara? Suka ce za su shawara. Ka san ita shawara akan yi ta. Ka yi haƙuri irin labarai na zan aje ka a wannan gaba, zan koma wata gaba. Watan da na kama kwanan misali na shawara, wata shekara ina makaranta a Katsina. Akwai wata makaranta ana karanta College of Arabic and Islamic Studies Katsina, KAIS, amma da ana karanta ATC. Ina makaranta akwai tafizul Qur'an, akwai HIS, akwai kuma grade 2. To sai wani ɗan grade 2 ya kira ne ce mun da Allah zo mashi jarabawa. Ana exam saka na final year ɗinsu. Sai ya zo, dan Allah Mustapha, sai kira a gurguje, sai rubuta mun number shi anan, dan Allah gashi za a kira number na da Allah, sai rubuta mun sunan shi ko Muhammad Abdulaziz ne anan, yana ta emphasizing da number, number, number za a kira. Sai na ce mashi to, ni kuma sai hankali ya koma kan number, ban bi suna ba. Can sai kawai na ji an kira, da yake suna using kaman microphone haka, za a kira ta hall, ana kira, sai an kira number nan, kawai sai na shiga hall, ga 'yan sanda duka a zagaye, kana ba ne ba cafke ka. Akwai wani malami a zaune, na je na zauna, ina zama haka a gaban shi, ya kafe ni ido. Ya san ba ɓangare na bane, na zo mu wani jarabi mun zana ba. Sai ya ce mun, "Ma ismuka?" A baka ga wata ni hankali na yana kan nan ba ne ba suna ba. Ina zaune haka a gaban shi, aka ce, "Ma ismuka?" Na ɗan yi shiru kamar ban ji ba. Ƙoƙari na ɗan yi hikima, ɗan kalli hannu, ɗan kalli suna a nan, Muhammad Abdulaziz. Na yi shiru. Ya ce, "Ma ismuka?"
Subba.
Zan ba sa wasa. Da ɗan ya wurin haka na ɗan kalla, na ce, "Ismi Muhammad Abdulaziz." Ya ce, "Kai," ce, "kai, ka zo ka zana mun jarabawa ko?" Na ce, "A'a malam." Ka san da ke mu can Katsina ɗan haɗa da ɗan ashar. Ya kunduma mun zagi.
Yawa.
Ya ce, "Zan baka kai jarabawa, amma daga baya zan yi bincike. Idan na gano ka zo kai mun jarabawa ne, wallahi sai na hukunta ka, gidan yari sai ka je." Sai na ce, "A kar makalla, akwai damar je in shawara?" Sai ya ce, "Ina." Wato wala tun da fif na fita, ina baka labarin tun 1996, shekara 30 ke yau, har yau ban gama shawara ba.
A ba kowa wurin da
Shekara 30 ke ne yau. Ai tun da na fif na fita shawara, wallahi ban kowa ba. Ya ce, "Allah ga mata mala, akwai dama in je in shawara?" Zai ce, "A ba da ma, je kai shawara."
Je kai shawara.
Tun da na fita.
Eh, ai baka dawo ba.
Yawa, wallahi shekara 30 yau.
To shine wannan misali ke baka. Sai ya ce suka ce zai shawara tsakanin su. Na da maka labarin wa'annan
Kuma idan ba son so su yi kuɗi ko.
Da suka tafi shawara suka dawo Kaduna. Sai mutum biyu suka haɗa kai, kama na kai tsoron mutum. Sai mutum biyu suka haɗa kai, shi wancan bai sani ba. Sai suka koma suka same shi. Suka ce mun shawara, shi wani ya yarda ya mutu. Mu mun zo. Shi ba bai san ma sun koma Abuja ba. Shi ne muka zo mu same ka kaza kaza. Sai ce to alhamdulillah, shi ya yarda ya mutu. Eh, to matsalan ai ba wai shi ya yarda ba. Ni ma ban san wanda zai mutu a cikin ku, ku kira shi ya zo. Suka ce to. Kuma haɗarin mutuwar shine sai sun gama a hanyar ta koma za a yi haɗari. Ya ga masa, ya ce wallahi haɗarin mota za a yi, amma ɗaya zai mutu a cikin ku.
Subhanallah.
Amma a ukun nan wallahi ko ya yarda ko ka yarda ko ba ruwanmu da yarda. Mu musamman da zai mutu a cikin, amma ɗaya zai mutu. Sai za su je su shawara, har yau su koma ba.
Su ba ba su kowa ba.
Ai ba kowa irin wannan. Ai ba kowa malam. Ina, ai ba kowa irin wannan.